Wani ɗan ƙalubale, musamman kamar abin da ake da shi yanzu na maganar corona. To dole ne dama za ga abubuwan sun ɗan ja baya wajen irin kuɗin da za su shigo. To kuɗin da za su shigo ɗin ne, ina ganin shi ne ake cewa harkar wasanni. Duk wanda ya kalli wasan da ya faru jiya, za ka ga cewa ba kowa cikin stadium.
'Yan kallo ba 'yan kallo.
Filin wasan babu.
To kuma kar ka manta, ai ana wani talla da ake yi. Yanzu ka ga wannan tallan ana yin sa?
A'a.
Ai za ka ga cewa da an tsaya tsantseko za ka ga wasu talluka da ake ta yi na wasanni, da kuma a filin wasan ma za ka ga talluka da ake yi da yawa. To amma duk wannan tallukan sun an ɗan ja baya da su domin me? Saboda masu kallon da ake son a siyarwa za ka gani. Kuma sannan akwai wanda kuma su suna amfani da ita ta wata hanya wacce mu ba ma santa. Domin me? Addininmu bai ba da dama a yi ta ba. Ita ce ta harkar caca. Wani zai zo ya ce a'a, wannan wasan su wane ne za su ci, in sun ci na sa kuɗi kaza. A'a, wane ne za su ci, wane ne zai ci ƙwallon.
Shi ma wannan dai yana cikin tattalin arziki.
Duk yana cikin harkar da ake tafi da cinikayya irin tasu take, saboda shi bature duk abin da zai yi in dai za a samu kuɗi, to bature zai yi shi.
To dakta, tun a maganar da muka yi tun a farko, tun a watan Maris harkokin wasanni suka tsaya, sai da aka kwashe kusan watanni 4, yanzu 'yan dabaru ake ɗan ƙarasa wasu gasoshin da suka rage. Ta wanne ɓangare annobar coronavirus ta taɓa tattalin arzikin harkokin wasanni?
To izuwa yanzu a ƙiyas cewa in kai ɗauki harkar ƙwallon ƙafa a nahiyar Turai, kulabluka manya-manyan garuruwa ko kamar guda huɗu ko biyar, wato ina maganar Premier wacce take ta Ingila, za ka taho Jamus, za ka taho Italiya, za ka taho Spain. Manya-manyan wa'annan harkokin wasanni da ake da su na nahiyar Afirka. Ana ƙiyas cewa an rasa kuɗi kusan biliyan 4 na ƙasar Turai. Biliyan 4n da ake magana, biliyan 4n nan a yanzu ana ƙiyasta kusan tiriliyan naira, kusan tiriliyan 2 Aka yi asara a ciki.
Aka rasa.
Asarar nan kuma ta biyo baya wajen ragi da aka yi wa mutane, domin akwai mutanen da suka riga suka biya kuɗi na cewa sun biya kuɗinsu za a yi musu talla. To yanzu wannan tallan bai samu ba yadda suke so a yi shi. Saboda haka dole ne a dawo musu da wasu kuɗaɗe. Wannan kuɗaɗen da ake dawo musu da shi ya zama wannan. Akwai kuma kuɗin shiga wanda 'yan wasa da suke zuwa. Kar ka za ka yi mamaki cewa wasa ɗaya kuɗin da ake tarawa. Domin ni na je wasa a Turai. Da na je wasa a Turai na ga kuɗin da ake biya a shiga kallon wasa. Sai ka ji an ce dala 100. Dala 100 kuwa in ka zo ka ɗauko ta yanzu a Najeriya ana maganar kusan 47,000 naira. 47,000. Kaga ɗan kallon kawai zai biya 47,000 ya shiga ya kallon wasa. To ka duba ka ga mutum nawa ne suke kallo. Za ga babbar stadium. Za ga an ce 80,000.
An ce tana cin mutum 80,000 Ko 70.
To ka yi lissafin 80,000 akan wannan a rana ɗaya kawai an kalli wannan wasa nawa ake samu. Saboda haka wannan abubuwan su suka shafi harkokin wasanni, kuma musamman da kuma safara da ake yi. Kar ka manta akwai mutane masu tafiya kallon. Wani yana wata ƙasa in za a yi wasa kamar irin wasan da aka jiya. Za ga mutane da ƙasashe daban-daban sun tafi kallon wasan.
Za su tashi su tafi.
Wani ma fa tafiya zai yi ma fa ba ma zai shiga stadium ɗin ba, amma kawai dai ya ce ya je ƙasar ne. Kawai saboda haka mutane suke.
Haka mutane.
To in ya tafi kaga zai biya kuɗin jirgi. In ya je ya sauka zai biya kuɗin hotel. In ya je ya sauka zai biya kuɗin abinci. To duk wannan ai harkoki ne na harkokin tattalin arziki, harkoki ne na cinikayya.
Na cinikayya.
To saboda haka duk wa'annan masu harkokin, masu cinikayyar babu shi, babu wannan. Ba wanda zai zo ya biya kuɗin ɗaki, ba wanda zai zo ci abincinka, wanda yake zuwa yake ganin zai buɗe gidan abinci a zo a ci babu. Wanda yake ganin zai ɗauki mutane ya kai su kallo babu. Saboda haka wannan ya jawo asara ta wannan kuɗi da ake ƙiyascewa za a samu a wannan ɗan lokacin da ake ƙarasa wasan. Saboda haka kuma yanzu kuma in ka kula suna ta tunani yaya za a yi da harkokin wasa nan gaba. Ita kanta wannan harka ta babban kofi da ake magana na shi kansa Europe.
Na nahiyar
Zakaru na nahiyar Turai.
Turai suna tunanin cewa a'a, maimakon wasan da ake yi a ce za a yi shi kamar league gida da waje.
Gida da waje.
To ana magana kawai a yi watakila a yi wasa ɗaya.
Ai wasa.
To wasa ɗayan kuma an ce a ina za a yi, a gidan wa za a yi? A'a, watakila ya cinke za a yi, a ce wanda ya samu cinken shine za a tafi gidansa a yi. To kaga duk wannan ya rage mutane, ya rage harkoki na watan kuɗi da za su juya, za su shiga. Domin wasa ɗaya ne, to kaga kallo ɗaya ne.
Kallo ɗaya.
Kuma ana tunanin ma in za a bar mutane su shigo su yi kallon, yaya za a yi da maganar da ake cewa social distance, watan ka nisanci
Nisantar juna,
tazara da ake bayarwa.
Tazara.
Saboda haka shi kansa tazarar, kujeru nawa za a yi asara. Misalin asarar da nake magana shine mutanen da ba za su hau kan kujerar ba, kuɗi ne in kai lissafi. To wannan duk yana da abubuwa da kuma kuɗin da ake cewa sai sun siya na wajen watan kulawa da wasannin. Domin kar ka manta yanzu ko wani wuri ka je za ga an ce akwai ma'auni sai an auna ka, wannan kuɗi ne sai an kashe shi.
Sai an kashe.
Za a ce za a baka abin wanke hannu, shi ma kuɗi ne sai an kashe shi. Duka wannan abu da takunkumin fuska duk kuɗi ne wannan sai an kashe su.
Takunkumin fuska.
To wannan su ne ina ganin abubuwan da suka shigo, suka shafi harkokin wasanni a yanzu, musamman wasa na ƙwallon ƙafa.
To dakta, ka yi batu kusan an yi asarar euro biliyan 4 a tsakanin ƙasashe, manyan ƙasashe guda huɗu da ka lissafo na gasar rukuni-rukuni ta bana.
Tunda shi muke magana
Yanzu abin ya ci gaba da tafiya a haka, asarar za ta fi haka ko kuwa a tunaninku?
Ƙaruwa za ta yi. Ai ƙaruwa za ta yi. Ita ai in ka kula asarar kullum ƙaruwa take. Ta kar ka manta ai har yanzu ba a yi maganar tafiye-tafiye ba.
Ba a yi maganar tafiye-tafiye.
To har yanzu akwai ƙasashen da sun toshe hanyoyin shigowa na maganar kar a zo ƙasarsu, saboda har yanzu ma ba su shawo kan cutar a ƙasarsu ba, bare su yadda kai ka taho daga wata ƙasa ka shigo su.
Gaskiya.
Saboda haka kaga ai har yanzu akwai masu asara. Kar ka manta wannan muna magana asarar kuɗi ne, ba mu yi asarar rashin aiki ba.
Asarar Rashin aiki.
Akwai mutanen da sun rasa aikinsu. Domin me? Akwai wanda sai da kuɗin. Shi yasa har yanzu kansu 'yan wasa kuɗaɗen da ya kamata a dinga biyan su, dole sai da aka zauna da su da yawansu
Aka rage.
Da yawan ƙungiyoyi suka rage.
aka rage su. Wasu ma suka ce sun yafe saboda abubuwa su tafi.
Ƙwarai kuwa.
Abubuwa su
Saboda me? Babu kuɗin da za a biya. In aka ce yau da gobe babu kuɗi na shigowa, to zaman za ka ga cewa an samu irin wannan abubuwan da za su zo duk su lalata harkoki na yadda za a tafi da harkokin nan. Ita wannan harka ko kuma ita wannan ibtila'i da muka shiga na corona, in har aka tafi, ai ba harkar ƙwallon ƙafa ta shafi sauran harkoki ne. Kar ka manta sauran harkoki, mutane da suke da kamfanuka wanda suke zuwa a yi musu talla, su ma sai sun yi sayar da kayansu ko kuma sun yi ciniki sannan suke samun kuɗi. Za su ƙiyasce a wannan shekarar za mu samu kuɗi kaza, za mu fidda kuɗi kaza wanda za mu bayar saboda wajen talla. A cikin talla akwai kuɗin da su keɓe. Yanzu misali akwai jirgin sama na ƙasar Larabawa nan Emirates. Za ga yana yawan talla. Za ga akwai wani kofi ma wanda za a ce ai kofinsa ne.
Ƙwarai kuwa.
Kofinsa ne.
Ko ba haka ba ne?
Cin kofin ƙalubale a ƙasar Ingila.
A can ƙasar Ingila.
To wannan duka kaga zai jawo kuɗin da za su saka a wajen zai ragu.
Zai ragu.
Domin me? Ba masu hawa jirgin. Domin su ma kuɗin shigowa ya rage musu. To wannan shine abu ne kaga kamar kamfanuka ne wanda suke yin talla. Duk wanda suke yin talla, masu lemo suna yin talla, lemo nawa suka sayar suka yi talla, za su yi talla. Masu ruwa sun yi talla, wannan masu abinci sun yi talla, duk za ga an nuno tallansu. To nawa ne suka cinikin da suka samu bare su ce sun saka a harkar ƙwallon ƙafa? Saboda haka kuɗin da suke sa a harkar ƙwallon ƙafa su ma za ta ragu. Shi sa na gaya maka na ce in har harkar wannan abu annobar ta ci gaba da tafiya, to haka za a ci gaba da lalacewar harkokin wasanni ma da ba harkokin wasanni ba da harkokin rayuwa ma gabaki ɗaya.
Annobar ta ci
Kuma yasa na gaya maka za a ci gaba da rasa ayyuka. Tunda yanzu misali masu jiragen sama wannan wanda suke aiki ba sai an tashi ba, matuƙin jirgi za ka biya shi?
Za ka biya shi.
Kuma masu aiki a cikin jirgin ai sai an tashi za a biya su.
Tashi.
Saboda haka suna zaune aikin me suke yi saboda me zan biya? Ai babu biya. To wani ma za ka ga cewa to in ya rage ma yawan jiragen da za su tafiyar saboda fasinjoji sun ragu, za ka ga cewa in yana jirgi 10 watakila jirgi 5 ne kawai suke amfani. Jirgi 5 da suke amfani, duk ma'aikatan da suke tattare da wannan, to dole ne Kuma a ce sun rasa aikinsu. Shi yasa za ka ji an ce kuma gidan abinci ma haka ne. Za ka ga gidan abinci in an ce kar a shiga gidan abinci a ta saboda ana cewa a ba da tazara, a yi nisa da wannan, sai dai ka karɓa ka tafi. To in ka karɓa ka tafi ne, in ina da ma'aikata 10, akan me ma'aikata 10 za su zo? Kaga sai in ce ma'aikata biyu su zo ko uku, wanda kawai in ka zo karɓa ka tafi miƙa za su tafi. To sauran takwas in ai sirrin asara aikin su. Saboda haka za ka ga cewa harkar tattalin arziki ta tafi, saboda me? Kuɗin da zai shigo a hannunka in an biya ka albashi, shi za ka je ka sai kayan sawa, shi za ka je kai ma ka sai abinci, shi za ka kula da wani, shi za ka tafi asibiti, shi za ka biya kuɗin makaranta, shi duk. Saboda haka abu ne wanda ya shafi kowa da kowa.
Ya shafi kowa. Masu sauraro, kuna tare da mu a cikin shirinmu na labarin wasanni daga nan gidan rediyon tarayya Pyramid FM akan mita 300.5. Muna tattaunawa da Dr. Abubakar Nuhu Ɗanbaran akan batutuwa da suka shafi tattalin arziki a harkokin wasanni, musamman kan annobar cutar coronavirus. Za ku iya samun mu kuma akan lambar waya 08147044689 don ku ba da gudunmawarku. 08147044689 don ku ba da gudunmawarku kan batutuwan da muke tattaunawa.
Dakta, zan ɗauke ka kashi na biyu.
To, masha Allah.
Wato za mu koma baya, zamanka da kai a majalisa. Ka zauna a majalisa a matsayin ku kuma kamar yadda tarihin da ka fara ba mu ya nuna cewa wannan harkar wasa dama a cikinta aka taso. Kuma da kuka je zaman majalisa ka kasance mamba kuma a wani kwamiti ma da kuka riƙa ba da shawarwari akan harkar wasanni. To za mu koma mu duba cewar kuna ba da shawarwari, amma ana kallon cewa harkokin wasanni wato kusan a Najeriya babu babban abin da ya karanci irin wato shigowar kamfaninnika a ciki. Kusan za a ce kusan komai an raja akan gwamnati. Harkokin wasanni duk kusan wato wanda za su shigo su saka hannun jari na ƙasashen waje ko na nan cikin gida. Ban san yadda kuke kalla cewar ba ku ba da ko shawarwari ko kuma kun tunanin cewa hukumomi na harkokin wasanni kun shigo musu da irin waɗannan kamfaninnika domin su taimaka wajen haɓaka harkar wasanni.
To, kamar yadda ka sani, a lokacin da nake nan, kamar yadda ka yi magana, akwai doka da muka so a yi, kuma na tabbatar har yanzu ana nan ana aiki a kanta. Ita doka wani lokaci takan ɗau lokaci kafin ta tabbata. Kuma ita doka, kamar yadda mutane suke gani, ba sauƙi ba ne kawai za a yi rubutu a je aka ce an karanta. A'a, ita doka wani lokaci sai ka kashe kuɗi ma da yawa kafin ma ta tabbata. Domin me? Na farko, lauyoyin da za ka ɗauka su zauna su yi aiki a kanta na tabbatar da cewa dokar da za a kawo ba ta yi karo da tsarin kundin mulkin Najeriya ba. Wani shashi a cikin tsarin kundin mulkin Najeriya, kar ka je ka kawo wani abu wanda za a zo a ce a'a, ai abin da ka kawo ya yi karo da nan, ko abin da ka kawo bai yi daidai ba da sauran. Saboda haka dole sai ka sa masana. Masanan nan su ne manyan lauyoyi wanda su ne suka san harkar doka. Za ka ɗauko su, kuɗi ne domin ka ba su, su ma su je su zauna su yi tunani a kai, su fito da tunaninsu, kuma su ga cewa eh, wannan abin da za a fito da shi ya fito bisa kan tsari kuma bai yi karo da sauran dokoki na duniya ba ma. Saboda kar ka manta, Najeriya duk abin da za mu yi sai mun kalli wata doka za mu yi wacce wani hukumar watan duniya wacce ake magana United Nations ba za ta zo ta ce a'a, wannan fa doka da muka zo da ita ba ta yarda da shi ba. Kuma kar ka manta, harkar da kake magana ta wasanni harka ce wacce ta shafi duniya gabaki ɗaya. Saboda haka duk abin da za a fito da shi sai an dubi dokokin ya shafi harkar wasanni na sauran ƙasashen duniya, inda ba za a zo a ce an fito da wani abun ba daidai ba. Kuma sai an yi taruka. Tarukan nan da ake yi kuɗi ne, domin me? Sai ka kirawo masana kuma da masu ruwa da tsaki a cikin harkar wasanni. Kowa ya zo ya tofa albarkacin bakinsa, kowa ya kawo shawarwarinsa har a tabbatar da wannan doka. Saboda haka doka tana ɗaukar lokaci, kuma kamar yadda ka sani na gaya maka ana kashe kuɗi a cikinta kamun ta tabbata. Saboda haka dokar da muka so ko nake fata har yanzu ana aiki a kanta shine dokar da za a samu kuɗaɗe a cikin harkar wasanni. Mun duba abubuwa da yawa na cewa gwamnati ba ta ci gaba da saka kuɗinta ba, kamar a cikin gabatarwar da kuka yi, kun yi maganar a ƙasar Akwa Ibom cewa suna maganar tafi da harkar ƙwallon ƙafa su kullum suna kashe duk wata miliyan 10. To kai lissafin miliyan 10 nan, inda ɗauka aka yi aka sai magunguna aka kai asibiti, na tabbatar mutane da yawa za su amfana da shi. Saboda haka ya kamata kamar yadda ake harkar Wasan ƙwallon ƙafa a duniya ko harkar wasanni a duniya na cewa harka ce ta cinikayya, harka ce ta samun kuɗi, harka ce wanda kuɗi ake juya shi, harka ce kuma wanda gwamnati ba ta ciki. Mu ne kawai a Najeriya ake so. Shi yasa muka so a kawo wannan dokar. Mun kalli ya za a samar da kuɗi. Ɗaya daga cikin hanyar da muka kalla shine ya kamata a saka wani tsari na cewa duk kamfanuka da suka yi riba a Najeriya, musamman manyan kamfanuka wanda suke da hannun jari, suka yi riba, ya kamata a ce akwai wani kaso da za su fitar da shi domin a taimaka harkar wasanni. Dalili shine harkar wasanni, mutane su kula da cewa har hanya ce ta taimakawa matasa wajen dogaro ga kai. Domin ana cewa ya za a sama matasa abin yi, ya za a taimakawa matasa. Wani matashin ba karatu yake so ya yi ba. Domin me? In ka sa shi a karatu, in ya je ba iya karatun zai ba. Wani shi abin da yake so, Allah ya bashi basirarsa.
Allah ya mai baiwa a harkar wasanni.
Ya masa baiwa a wajen harkar wasanni. Saboda haka a nan ya kamata a ce an taimake shi a kai domin ya samu dogaro ga kai. To wannan shine abin da muka kula shi, ya kamata a samu wannan kuɗaɗe daga wannan kamfanuka, wannan za su taimaka. Na biyu, mun kalli kamfanukan Najeriya wa'anda suke cinikayya a Najeriya kuma suke yin talla na kulablukan Turai ko na harkokin wasannin Turai. Sai ka ga an nuno 'yan wasa na wannan ko an nuno wannan kulab na ƙasar waje a tallansu. To ya kamata a ce an saka musu wani haraji na cewa in sun yi wannan talla, to an yadda su je su yi wannan talla, ba a hana su ba, domin damar su ce. To amma ƙasa kuma tana son ta ƙaru ita ma kamar yadda suke ƙaruwa da ƙasa, tunda a nan suke harkokin cinikayya, a nan suke sai da kayansu. Su biya wani kuɗi wanda zai zama kuɗin shigowa ne a hannun mutane da sauransu. To wannan shine abubuwan da muka ga ya kamata a kawo wannan doka. Ina fata wannan doka tana kan hanya, ana aiki a kanta.
Akwai wata doka wadda take za a iya cewa a turance mu ɗauke ta Decree 101.
No.
An ce ta ƙi sakin mara ga hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa. Ka je majalisa, irin wanda kuka san harkar wasanni tun daga tushe, da irin su Suleiman Yahaya Kwande, irin su Honorable Gayya, an ce kun zauna a kai har an yi mata karatu na farko kan cewar a saki mara ga harkokin wasanni, musamman su hukumar
Haka ne. Haka ne.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta ci gashin kanta.
ƙwallon ƙafa ta ƙasa Ta samu cin gashin kai. Ban san inda aka kwana ba har barin ku majalisa.
To ka san ita harkar wasanni gabaki ɗaya akwai siyasa a cikinta. Kuma harkar ƙwallon ƙafa musamman a Najeriya akwai siyasa sosai a cikinta.
Siyasa kamar ya?
Yauwa, akwai mutanen da in aka fito da wani tsari suna ganin wannan tsari zai karo da buƙatunsu da yadda suke son a tafi da abubuwa, za su nemi duk hanyar da za su yi su lalata wannan tsari. Kar ka manta, abin da muke nema shine gwamnati ta cire hannunta daga harkar wasanni. Wannan doka da kake magana, gwamnati na ciki dumu-dumu a cikin harkar wasanni. Yanzu in muka kawo dokar da za ta kawar da wannan doka ta Decree 101, za ka ga gwamnati gabaki ɗaya an sutale ta ko kuma an zare ta gabaki ɗaya.
Ta cire hannunta.
Ta cire hannunta.
Gaba ɗaya.